Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Ni ne na Ziko. Yau tarihinmu shine tarihin wani sarki wanda ake kira Abraha. Wannan sarki ya kasance ɗan ƙasar Ethiopia ne wanda ake kira Habasha a wancan lokaci, amma a yanzu ana ce mata Ethiopia. Wanda ya gane ya san cewar ana ce Habasha Ethiopia. A shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi wani sarki wanda ɗan ƙasar Habasha ne wanda sunan shi Abraha. A wannan lokacin, amma ba a Ethiopia yake ba, yana a ƙasar Yaman, yana milkar mutanen ƙasar Yaman na wani ɓangare. A wannan lokacin sarkin ya gina coci babba mai girma, sannan a lokacin mutane suna zuwa ɗawafi a cikin ɗakin Ka'aba. A lokacin yana son mutane su koma su zan zuwa wajen coci suna zuwa bauta, amma da yawansu sun ƙiya. Hatta kai akwai mutanen daga cikinsu suke shiga a cikin cocin suna abin da bai kamata ba. A lokacin da rayuwar shi ta ɓaci, sai ya haɗa runduna ta sojoji masu girma, runduna daban-daban ya haɗo su, ya ce ya ɗauki ƙudurin za ya je ya rushe ɗakin Ka'aba, ko mutanen Makka suna so ko ba sa so, sai ya rushe ɗakin Ka'aba. A wannan lokaci kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce lalle ɗakin Ka'aba Allah za ya kare sa da kansa, kuma haka aka yi da wannan. A lokacin da wannan sarki ya shigo garin Makka yana son ya aikata abun da ya ƙudura na rusa ɗakin Ka'aba, sai Allah ya aiko musu da wasu tsuntsaye wa'anda ake kiransu tayar. Wa'annan tsuntsaye su suka ci naman wa'annan runduna, suka tarwatsar da su gaba ɗai, da su da mutanensu, sannan da giwayensu gaba ɗai runduna tattarwatse. Shi ne Allah yake gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani mai tsarki: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam naj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayral ababi tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan sura Allah yana gaya ma manzon Allah ne abun da ya faru da mutanen baya wa'anda suka ɗauki ƙudurin su rushe ɗakin Ka'aba. Ɗakin Allah, ɗakin Ka'aba. Allah ya kare ɗakin Allah tun a wancan lokacin. Allah yana kare ɗakin Ka'aba. Saboda haka runduna masu ƙarfi ba wai rundunar soja ce ba ko manyan makami. Runduna masu ƙarfi su ne cikakkun runduna wa'anda ba a galaba a kansu, ma'ana su ne runduna ta Ubangiji Allah. Shi ne wannan tarihin wannan sarki wanda ake kira Abraha, wanda ya kasance ɗan ƙasar Habasha ne, amma yana mulki a cikin wani yanki da yake a ƙasar Yaman a wancan lokaci nake ce maka kenan. Ya ɗauki ƙudurin ya rusa ɗakin Ka'aba, amma Allah ya turo masa da wasu tsuntsaye ƙanani wanda ake kiransu tayar. Tsuntsayen nan su ne suka halakar da runduna da giwaye. Kai subscribe a cikin wannan YouTube channel mai suna Ziko TV. Assalamu alaikum.